Ya kamata tun da sauran mutuncin mu mu tarkata mu tafi kafin a kore mu.
Kora kuma? Waye kawo magana kora kuma?
Ai amaryar taka ce. Ai ba sai an yi maka da ganin alamu ai ka san kamar mun dan takura mata ko fuska ta ki buɗewa.
A amarya ta buɗe baki da cewa na abu fi sabilillahi.
Amma kaga ai kora ba sai an kore ka da baki ba. Ai akwai kora da hali da ake cewa. Ko malam na fa san komai, kai ma kanka so kake mu tafi.
To kun gare kun zo kun mun tsaya sai zuba muke kamar an sauke mana kaya. Ta ma kasa buɗe baki ta yi magana. Ballantana mu sa ran za ta buɗe fuskarta.
Kaga da Allah malamai, Allah ya baku haƙuri. Na dai lura kun sa amaryar nan a gaba, don haka barin a bakin ta ci mata albasa. Amaryar nan dai kun sani cewa yau babu ranar da ya kai wannan ranar a wurinta. Ita ce sarauniya, ita ce first lady, second in command. Da haka na ari bakinta. Amarya, je ka raka su, to zo mu raka ku ko da tsakar gida ne. Shikenan?
An yafe ma. Amarya ta ango.
Ba fa haka muka yi da muka kai ka ba fa.
A kai ka zauna.
To amarsu ai sun fita ko? Yanzu maganar kunya kuma ta ƙare. Daga ni sai ke a cikin ɗakin nan. Kuma ya kamata ki sani cewa a halin da ake ciki yanzu, da ni da ke mun zama ɗaya. Kin zama ni, na zama ki. Da haka ki taimaka ki buɗe kyakkyawan fuskar nan takin gani. Yawwa, ko ke fa?
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu, mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki. Amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah raka'a biyu kacal. Mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Don haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To ke dai ba za ki tashi ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello, Haidar. Dan Allah ka dawo gidan nan yanzu. Ka dawo yanzu dan Allah ɗaya yanzu, dan Allah ko me kake, dan Allah ka zo yanzu.
Waye?
Aliyu ne, abokin Ammar.
Aliyu?
Eh.
Aliyu? Kai ne?
Wai me yake faruwa ne a gidan nan?
Me faru?
Dududu yanzu ba fa minti 30 ko minti 40 da barin gidan nan ba. Amma Ammar ya kira ni a waya, kuma yanayin da yake min magana na tabbata tabbas akwai bakon yanayi al'amarinsa.
To, yana da ciki. Ka shiga. Duk abin da ke ciki, duk wata magana ce zai gaya maka.
Gaskiya ne.
Eh.
Sun yanka ta. Wallahi sun yanka min matata.
Garin yaya haka ta faru?
Bayan kun fita, na je na kulle ƙofar falo. Na dawo na kulle wannan ƙofar, na ce mata mu je mu yi alula mu zo mu nafila. Na shiga bayan gida na yi alula na fito na tarar da ita a haka. An yanka ta, ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka ba. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu waye ya samu damar shigowa gidan nan har cikin ɗaki kuma a irin wannan lokacin, sannan ya aikata wannan mummunan aikin kuma ya shiga ya tafi?
Ban sani ba, ban sani ba. Na tambaye mai gadi, mai gadi ya ce babu wanda ya shigo gidan nan. Wannan shine tarin tambayoyin da ya yawa a kaina. Na rasa ya zan yi da wannan abin, me zan ce, me zan faɗa, waye aikata haka?
Tabbas wani ya shigo gidan nan. Tabbas wani ya shigo gidan nan. Don ba yanda za a yi haka ta faru amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san ta yadda zan kare kaina ba kan wannan abin.
Amma baka da wata mafita. Baka da mafita amma tabbas kai kashe matarka. Don ko ni wallahi al'azim sanin da maka ne kadai zai sa zuciyata ta ƙi da abin da nake gani.
Wallahi ba ni ba ne. Wallahi ban san wanda ya aikata ba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Sam shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata babu abin da zai hana shi ma ba za ka kashe. Dole ya ɗanɗana ita ma abin da ɗanɗana. Allah ka tuna. Eh. Yawwa. Domin wallahi ba zan yadda ba Allah kuwa.
Alhaji, Alhaji. Kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai yi daidai. Ka yi haƙuri.
Ya kashe min ƴattawa? A kashe min ƴattawa kai ka gaya min ta yaya komai zai daidai? Ya za a yi komai daidai? Billahi lazi sai a kashe shi. Allah ka ji na gaya maka. Idan duk Afirka danginsa ne wallahi sai ya ɗanɗana abin da ya mata. Allah ya gaya maka.
Alhaji, Alhaji, wannan abin fa zargi ake yi fa. Saboda ba wata gamsasshiyar hujjar cewa Ammar shi ya kashe Sadiya. Kuma hukuma tana aikinta, saboda haka za a gane gaskiya. Ba na so ka ɗaga hankalinka akan wannan abu.
Sha sha sha, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Zo na kai shi.
Ba ka da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yi haƙuri. Yi haƙuri don Allah ki daina kuka. Ammar fa ba cewa aka yi shi ya kashe Sadiya ba. Zargi ne kawai ake masa. Kuma wallahi ina tabbata Ammar ba zai iya kashe mutum ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba. Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa. Wallahi baya kisa, ba zai iya kisa ba.
Na sani mama. Ni ma ban yarda da haka ba. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri don Allah ki daina kuka. Yanzu haka ma na zo gidan ne na kulle gidan, shi kanshi mai gadin na sallame shi. Saboda ba na so kowa ya ƙara zuwa gidan nan. Shi yasa na zo ni ma na rufe gidan na tafi. Amma ki haƙuri, zan je police station ɗin da kaina. Zan nemi belinsa. Idan har ba su ba mu belin Ammar ba, to zan yi ƙoƙari in ga ya za a yi na kai kes ɗin kotu sai mu ɗauki lauya. Ki haƙuri. Yanzu mu je na ajiye ki a gida. Ki haƙuri.
Wato mama, na zo ne akan maganan kes ɗin Ammar. Sun shigar da ƙara kotu, kuma za a fara zaman shari'a nan ba da daɗewa ba. Amma na yi ƙoƙari na ɗaukan mana lauya wanda za a yi aikin da shi. Insha Allahu za mu samu nasara.
Allah sarki Aliyu, na gode. Allah saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin mama. Wato kes ɗin Ammar ruɗaɗɗen kes ne, kuma insha Allahu za mu samu nasara. Amma dai kawai abin da nake so da ke shine ki ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allahu zai yi fure.
Insha Allahu Aliyu, ina nan ina addu'a ba dare ba rana domin Allah ya shige mana gaba.
Ni zan koma.
Yanzu Umma, da gasken kotu za a kai shi?
Nuratu, ai aikin gama ya gama.
Mai ƙara da wanda ake ƙara duka suna cikin kotu?
Eh, suna ƙasa.
Sunana Barista Jamil, lauya mai kare wanda ake zargi.
Sunana Barista Yazid, lauyan gwamnati wanda ya kawo ƙara.
Ko lauyan masu ƙara yana da wasu tambayoyi da zai ma wanda ake shari'a ko kuma ƙarin bayanai a kotu?
Ƙwarai kuwa, ina da tambayoyin da nake da su waɗanda nake wani kawo ƙara. Ina neman wannan kotu da ta bani izini.
Kotu ta baka dama.
Malam Amar, ko za ka iya gaya man wannan kotu ainihin alaƙarka da marigayiya Sadiya?
Matata ce wadda aka ɗaura mana aure cikin satin da ya gabata.
Ko za ka iya gaya ma kotu, shin kai ne ka ga Sadiya ka ce kana son ta ka aure ta, ko a'a Sadiya ce ta ganka ta ce tana son ka ta aure ka, ko a'a an ɗaura maka aure da ita ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ya mai gida mai shari'a, duk tambayoyin da nake ma'amar tambayoyina suna kan hanya ne, saboda wannan ne zai bani damar ci gaba da binciken abin da muke so in sani. Ya mai gida mai shari'a. Ya mai gida mai shari'a, dole ne mu tabbatar da cewa shin shi ne ya aure ta, ko ita ce ta aure shi, ko kuwa a'a an aura mashi ita ne. Ta haka ne iya binciken da za mu yi za mu gano da kuma silar yadda za mu gano ainihin gaskiyar al'amarin nan. Misali, ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko a'a an haɗa su aure ne.
Barista, amma ai tambayan tana kan huruminta. Ta yi daidai da abin da ake shari'a a kansa. Ci gaba da tambayanka.
Ni na fara ganinta, kuma na je ina santa, na kuma neme ta muka sasanta har ya kai mu ga aure.
Bincikenmu ya nuna cewa daga lokacin da aka kai amaryan nan tare da ƙawayenta, bayan minti 30 da burowarsu aka kashe ta. Kuma ya mai girma shari'a, daɗin daɗawa ita kanta ƙofar shiga gidan a kulle take. Haka kuma ƙofar shiga ɗakin da abin da al'amarin ya faru dukkansu a kulle suke gaba ɗayansu. Ya mai girma shari'a, shi kansa ya tabbatar da haka. Shin in ba shi kashe ta ba, ita ce za ta kashe kanta? Wannan kotu tana da shari'u da yawa a gabanta. Saboda haka taimaka ma kotu, ka taimaka ma kanka domin ka yi ma kotu bayani dalla-dalla na gaskiya domin a wuce gurin.
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda nake karewa.
Barista Yazid, ya kamata a kiyaye.
To, kai kotu take saurara.
Babu dalilin da zai sa in kashe matata haka kawai. Bayan da ni da ita duka muna son juna aka aura mana juna.
Ya mai girma shari'a, iyakacin tambayoyin da zan masa kenan.
Lauyan wanda yake kare wanda ake ƙara, ka ji jawabansa, ko akwai wasu tambayoyi ko ƙarin bayani za ka yi ma kotu?
Ƙwarai kuwa, ya mai girma mai shari'a. Ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a shigo min da Bala mai gadi.
Idan Bala yana kotu, a shigo da shi, kotu tana da buƙatansa.
Malam Bala mai gadi.
Na'am.
A lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ni da kaina na buɗe musu ƙofa suka shigo, kuma ni na buɗe suka fita.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Komawa na yi na zauna. Sai na ji wayata tana ƙara. Hakan ya sa na tashi domin amsa wayar. Matata da ke ƙauye ta kira ni.
Ba ma ɗaga wayar ba ta katse. Ina ƙoƙarin kira ne sai na ji muryar yallaɓai yana kira na.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Bayan na fito ne sai yallaɓai ya tambaye ni ko akwai wanda ya shigo, sai na ce mashi babu wanda ya shigo. Daga nan sai ya juya ya koma ciki. Ganin haka sai ni tunanin ko yallaɓai ya ji wani motsi ne da ya shigo. A dalilin haka na zauna a gurin ban tashi ba har wayewar garin Allah.
Na gode, Malam Bala. Za ka yi tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan iya masa kenan. Sannan na roƙon wannan kotu da ta gayyato Alhaji Tijjani saboda shi ma akwai tambayoyin da nake son yi masa.
Kotu tana son ganin Alhaji Tijjani, idan yana ɗakin shari'a ya gabatar da kansa.
Alhaji Tijjani, kafin haɗuwar ‘yarka da Ammar, shin ko ta taɓa yin soyayya da wani ne?
Ƙwarai kuwa, amma daga baya ni da kaina na katse alaƙar.
Ni fa ban san meye dalilin da yasa kika ce ba kya son wannan shiga. Saboda Allah ke idan bana ɗan tsukewa ina haka, ta ya za a yi ki gani ki ce kina so? Dan haka kawai ki banni kawai in kina so na a haka ki aura, kin gane?
Abdul, dole ne fa na damu da wannan shigar naka. Shiga ta kamala, ai mutum da yake shiga ta kamala daban yake a cikin mutane. Kai ko kunya baka ji ka kanka a wannan shigar? To gaskiya in dai kana so soyayya ta da kai ta ɗaure, to sai dai ka canza irin shigar da kake yi.
Dan dakata. Ni fa wallahi tallahi dan ke ci. Amma banda a ce ke ce kika gayan wannan magana, in wani ne a waje da tuntuni na bazar da shi. Kawai saboda na ce zan aure ki. Auren ki fa kawai na ce zan yi. Me haka da Allah? Kawai taimaka zan na aure ki.
Kai.
Eh.
Kai uban waye ce maka zaka auri wannan yarinya? Eh?
Baba.
Eh?
Idan ban aure ta ba za ka ji kakasha ne?
Kai ne ma zaka aure ta? Sai ku zo mu tuce tuce kawai. Kai in dan kana mahaukacin ina ne kai? An gaya maka wannan yas saka ce? Ko irin yan matan ne kai gidan uban wa kai? Me yasa kake gudu to? Ka tsaya mana idan ka cika mara kunya ne kai. Kai in banda mahaukaci ne da kai ko da girgiza wallahi kai ya tafi gariya Allah ka ji na maka. Ka tsaya in same ka idan ka cika in kai mara kunya inda gaske ne. Idan ka san ni babban ne nake faɗi kana faɗi? Shashin banza shashin wofi. Kai kaga kai wannan ta yi kama da irin yadda za ku zo shiga da nema? Za mu haɗu da kai. Kuma ka ɗauke wannan gwangwanin. Ka ɗauke wannan ka ji na gaya maka. Shashashan banza shashashan gawa. Kai in banda mahaukaci kai baka hanya ba ce? Kai baka san na hanya ba ne? Ai shi sa ba za ka aure ta ba ai. Shi isa na ce ba za ka saboda daƙiƙi ne kai baka ma iya gane nan hanya ba ce. Ko ana fatan ya ci gaba, kai gaban ka ɗauki gaban ka mai da ta ba.